Amma sai ka ji wani ya dage wai shi karatu yake son koyarwa, sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutum irin mutane, wal iyasu billah, wal iyasu billah. Mutum ne kamar kowa, ya zama wani mutum ne kamar kowa. Wani irin jahilci ne wannan? Saboda jahilci har da alƙamusul lugawi, mutum bai san bambancin albashar wal insanu ba. Sai an tambaya sai a ce ai Allah subhanahu wataala ya ce inna ma ana basharu mithlukum. To shi menene basharu? Kafin mu je yuha ilayya din, menene basharu ce? Abin da fa ake nufi da basharu, in ka koma alqur'ani, ka kaddara baka ma san lugha ba, koma alqur'ani zaka gani Allah me ake nufi da albasharu a cikin alqur'ani. Ko wurare da duk inda Allah ya faɗi basharu, inni khaliqun basharan min tin fa idza. Da Allah menene fa idza ne? Da Allah me fa'i take nufi ne in ba ta'kidi ba? Fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Ashe kaga kafin basharu ya zama insanu sai ya haɗa abubuwa uku. Wannan kamar ta halitta wanda aka yi da yau, kai, hannu, ƙafafu, haka ciki, ƙirji, wannan sifar ta halitta, sifar ita ake kira bashar, wannan sifar. Amma ma'anonan da ke tattare da wannan sifar wani abu ne kuma daban. Su ne suke haɗuwa sai su samar da al'insan. To amma ka ji abubuwa marasu kan gado, ka rasa me ake so a koyar da al'umma, me ake so a tarbiyyanci al'umma a kansa cikin yaɗa irin waɗannan abubuwan a matsayin karatu. Saboda shugabanni, ladabi ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya karantar da mu, ya karantar da mu alqur'ani, ya karantar da mu, bai tsaya a nan ba, sai da ya aiko shugaban mala'iku, shugaban mala'iku ya je cikin sahabbai wanda suka fi kowa biyayya ga abin biyayya. Babu wani mai biyayya ga wanda ake biyayya kamar sahabbai biyayyansu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Urwatu ibn Mas'ud ya ruwaita mana a hadisi, ko hadisin sulhul Hudaybiyya. Amma duk da wannan biyayyar nasu, duk da wannan tsananin biyayyar nasu, wanda in suna bai da yadayin Nabi sallallahu alaihi wasallam zaka ce tsuntsu ne a kansu, wanda suke zuwa kamar yadda Amr ibn al-As ya faɗa, su zauna bai da yadayin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama har su tashi ba su san wasu kalan tufafi ne a jikinsa ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai sun tashi su tambayi yara ƙanana wasu irin kaya sai na Rasulullah ya sa, wani irin rawani ne a kansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma duk da wannan biyayyar nasu, duk da wannan ladabin nasu, amma sai da Allah ya aiko mala'ika ya koya musu. Ko hadisin Jibril sananne, ya zo ya zauna ya tankwashe kafa, yi kaza, yi kaza, duka ne wannan yake koya mana wai ya ake ladabin zama baina yadayin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ladabin zama, ladabin magana, ya ake magana da shi. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha.